Babbar kotun ta jiha dai, wadda dama dai tun a baya ke sauraron ƙorafe-ƙorafe da tuhume-tuhumen da gwamnatin ta Kano ke yi wa tsohon gwamnan na Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma ke zaman shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a yau, ta yi watsi da neman da lauyoyinsa suka yi na ƙalubalantar ci gaba da sauraron ƙarar da gwamnatin Kano ke masa. Tun gabanin dai bayyana a kotun, gwamnatin Kano dai ta kafa wani kwamiti ne na musamman wanda ya gudanar da bincike kan abin da ya faru a zamanin gwamnatin ta tsohon gwamnan na Kano Ganduje, wanda kuma daga ƙarshe gwamnatin ta Kano ke tuhumar Ganduje da tuhume-tuhume guda 11 wanda suka haɗar da cin hanci da rashawa da kuma haɗin kai da almubazzaranci da kuɗaɗen al'umma da kuma karkatar da su zuwa buƙatar ƙashin kai na biliyoyin nerori shi da matarsa Hafsatu Umar Ganduje. Sauran waɗanda dai gwamnatin Kanan ke tuhuma sun haɗar da Abubakar Bawuro, sai kuma Abubakar Umar da kuma Jibrila Muhammad, sai kamfanin Lamash Properties Limited da kuma Safari Textile Limited, sai kuma wani kamfani mai suna Lasaj General Enterprises Limited. Duk da yake dai gabanin tuhume-tuhumen, tsohon gwamna Ganduje ya musanta waɗannan zarge-zarge da gwamnatin ta Kano ke masa. Alƙaliyar kotun dai, mai shari'a Amina Adamu Aliyu, a yayin zaman kotun na yau ta yi watsi da neman da lauyoyin Ganduje suka yi na cewa wai ai kotun ma ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu na bayyana cewa duk abin da lauyoyin Ganduje ke faɗa ba shi da tushe ballantana makama, wanda tamkar irin abin nan ne da ka iya kiransa da shure-shure da Hausawa kan ce baya hana mutuwa. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu tana mai cewa tuhume-tuhumen da gwamnatin Kano ta gabatar a gaban kotu akan Ganduje tun a ranar 13 ga watan Mayun shekarar da ta gabata tuhume-tuhume ne da suka tsaya wanda kuma tilas ne Ganduje ya amsa su. Mai shari'a dai ta ci gaba da cewa doka dai ita ce ta samar da kotun kuma ta bata duk wata dama da ta kamata ta yi shari'ar da ta dace, matuƙar dai abin da ya faru ya faru ne a jihar Kano, wanda kuma duk abin da ake magana a wannan shari'a ya faru ne a jihar Kano, wanda kuma tuhume-tuhume ne galibin su na laifi. A don haka ne ma a cewar mai shari'a, wannan shari'a dai za ta ci gaba ko da kuwa babu lauyoyin ɓangaren shi Ganduje da kuma ragowar mutum shidan. Haka zalika kotun ta kuma yi umarni da lallai a sadar da kamfanin Lamash Properties Limited sammacin kotu kafin ranar 30 da kuma 31 mai zuwa, wanda a ranar ne za a ci gaba da sauraron wannan kara. Barista Adeola Adedipe SAN, lauyan gwamnatin Kano, shine dai ya bayyana cewa sukan da lauyoyin wanda ake kara suka yi ran 22 ga watan Oktoba nan da muke ciki suka ne da ba shi da tushe ko kaɗan a cikin doka. A don haka ne ma ya roƙi kotun da ta yi watsi da wannan nema na lauyoyin na Ganduje. Yayin da shi ma lauyan Ganduje da kuma matarsa da kuma ɗansa da ke cikin waɗanda gwamnatin Kanan ke tuhuma, Barista Lidiya Olawukemi Oyewo, ta gabatar da nata sukan ran 18 ga watan Nuwamban shekarar da ta gabata, har ma dai a nan take kalubalantar hurumin babbar kotun ta jiha da take cewa ilahirin tuhume-tuhumen da gwamnatin Kano ke yi wa waɗanda take karewa, farawa daga kan shi Ganduje, ba su da tushe ballantana makama, tare kuma da cewa kotun ma ba ta da hurumi, don haka ne ma ta roƙi kotun da ta watsar da su. Yayin da shi kuwa lauyan wanda ake tuhuma na uku da na bakwai, Barista Marcellus Duru SAN, da ya nasa sukan tun ranar 18 ga watan Oktoban da ya gabata, sukan da ya gabatar wa kotun mai shafi 14, shi ma dai ɗori ya yi a kan wancan lauya da ta gabata, a inda yake nema da kotun da ta yi watsi da wannan ƙara. Yayin da lauyan wanda ake tuhuma na biyar kuwa, Barista Muhammad Shehu, shi ma dai a nasa sukan da ya gabatar ta ranar 18 ga watan Oktoban shekarar da ta gabata, shi ma dai ɗori ya yi kamar lauyan da ya gabatan. Shi ma lauyan wanda ake tuhuma na shida, Barista Abubakar Ahmad, da shi ma ya gabatar da nasa sukan ta ranar 9 ga watan Satumban da ya gabata, a sukan da ya miƙa wa kotun mai shafi 9, shi ma dai ya nemi kotun ce da ta amince gami da watsar da waccan tuhuma da gwamnatin Kanan ke yi wa wanda yake karewar. A wani lamari makamancin haka, shi ma wanda ake tuhuma na takwas ƙarƙashin lauyansa Barista Faruku Ashekomi, shi ma da ya nasa sukan ta ranar 18 ga watan Oktoba tare da gabatarwa da kotun nasa sukan mai ɗauke da shafi 5, ya roƙi kotun ne shi ma da ta watsar da wannan shari'a, kamar dai da kotun ta ambata ranar 30 da kuma 31 ga watan Yulin wannan shekara da muke ciki za a ci gaba da sauraron wannan ƙara.
Ya sunan malam?
Sunana Abdulrazak Adamu Abubakar.
Kuma kai ne mahaifin?
Ni ne mahaifin Mustapha Abdulrazak Abubakar.
To, ya kake ji a yau da ake wannan bikin sa?
Alhamdulillahi, babu abin da zan ce da Allah sai godiya, domin farin ciki ya tabbata wanda ba za mu iya kwatanta shi da komai ba, musamman wannan rana da take ta abu alfaharinmu, ta ranar Alkur'ani, wadda yayayenmu suka sauke wannan kadimi daga Ubangiji Allah subhanahu wataala. Wato daɗin ba za mu iya kwatanta shi a misalin fuska ko zuciya ba. Allah kaɗai shi san abin da ke tare da mu mana daɗi.
Kamar akwai saƙon da kake da shi ga su ɗaliban da ƙara dagewa na baya da kuma su kansu malamai?
Na'am, wannan gaskiya ne. To farko dai za mu yi wa Allah godiya, mu ƙara gode wa su jami'ai, musamman malaman da suke tsaye a kawunan ƴaƴayen nan namu. Ubangiji Allah saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Kira kuma da jan hankali ga su ƴaƴayen namu ɗalibai su ƙara jajircewa, musamman ga yadda al'umma na ta taru a ga sama da mutum 10,000 sun tattara kan ƴaƴayenmu ne saboda wani arziki na Alƙur'ani. Muna ƙara jan hankalinsu da su ƙara dubawa ga lamari, su tsaya tsayin daka, su yi abin da ya kamata dangane da shi. Fatan mu kuma Allah ya sa a amfani da abin da aka karanta ta fannin a jiki da shi, albarkacin manzon Allah.
To masha Allah, muna godiya. Ya sunan malam?
Salamu alaikum. Sunana Nasiru Ziko, mai wanki a Kwakwaci.
To ya kake ji ga wannan rana da 'ya'yanku ake yaye su?
Gaskiya al'amarin farin cikin da murna baya ma misaltuwa akan yadda muka tsinci kawo mu a garin Zangon 'Yan Kwando yau. Zango ta tare iya taruwa, murna iya murna muna ta yi akan harkokin Alkur'ani da ake yi a garin Zangon da wani.
Akwai shawarar da ake da ita musamman ga ɗaliban?
Shawarar da zan ba ɗalibai, yara matasa na garin Zangon da wani, da mu iyaye kuma mu ci gaba da kula. Kuma wannan ya zama ƙalubale a gare mu da wannan suka sauke Alƙur'an nan, ga su kowa yana kallon su, abin sha'awa, abin murna. Kuma shi kansa yaro mai ƙwazo da ubansa in yana da dama, shi ma zai iya jajircewa domin shi ma ya shigo cikin wannan tagomishi. Muna yawa malamai murna da godiya da alhamdulillahi manyan malamanmu da sarakuna mu duk sun halarci wannan guri, su Malam Hafizu da Wano zuwa su malam wakilin masallacin da Wano, duk mun gode wa Allah da kuma ainihin kansila namu, duk sun zo sun halara a wannan guri, kuma mun gode, mun ji daɗi. Kuma kan ku Freedom, mun yi godiya da abin da kuka yi mana, kun ba mu gudunmawa, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Kai da ka zo ka ɗauka, Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara albarka, Allah ya saka da alkhairi.
A matsalar tami'i, amma ba mu samu ganin sa ba. To babban abin da ke ba mu mamaki shine, wai shin jihar Kano mako akwai Abba, Abban da ake cewa gwamna ne na adalci, Abban da ake cewa gwamna ne na talakawa? Shin wai ya san da cewa mu casual staff mun kai shekara 14 muna cin abinci, ya muke yi da kanmu? Shi ya ɗauke mu da hannunsa a lokacin gwamna Kwankwaso. A cikin mutanenmu akwai wanda suna da aure, a cikin mutanenmu akwai wanda su suke ɗaukar nauyin iyayensu. Duba ga yanayin yadda rayuwa ta yi tsada yanzu haka, ₦8,000, ₦9,000 ko 10,000 ma baya cikewa ake ɗauka ake biyan mu. Wani lokacin ma albashin 10,000 ma sai an kwana 40 suna za a ɗauka abu. Ya ilahi, ina ake so mu saka mu a wannan ita ma'aikatar da kake gani, kuma Kano State Water Board, kuma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ya ɗauke mu. Sannan Abba Gida Gida yanzu shine gwamnan jihar Kano. Shine muke mamaki, shin wai ko anya babu waɗansu a ƙarƙashin ƙasa wanda suke mana maƙarƙashiya, sai mun je sai je su yi mana wani abu? In gwamna ya ji wannan abun kuwa?
Yanzu yaushe za ku dawo aiki?
Ba rana. Sannan kuma magana ta alƙunuti, yanzu an yi alƙunuti a cikin wannan watan azumin na Ramadana. Abin ma da ba za mu faɗa ba sai mun faɗa, domin Allah muke tsoro mu yanzu mun kuna. Za mu yanka a cikin wannan watan azumin na Ramadana, za mu yanka ɗan akuya ko rago, za mu yi sallah alƙunuti. Sannan kuma bayan nan ma za mu ci gaba da gaya Ubangiji, idan nan ma ba su kira mu sun ji ta bakin mu kuma sun ba abin da ya kamata ba, za mu ƙara kiran wani lokacin mutanen mu ƙara tara su kamar yadda muka tara su yanzu haka, a ƙarin wata alƙunutu mun dinga yi kenan yanzu har illa masha Allah in Allah yadda. Assalamu
alaikum. Sunan da farko?
A sunana Ibrahim Musa.
To menene koken ku?
A kokenmu shine kamar yadda ɗan uwana ya yi magana a yanzu, a magana ce ta shekaranmu 14 muna aiki a wannan gida, amma ba confirmation. Kullum aka zo tun ana yin 200 biyu, mai girma gwamnan jihar Kano na yanzu shi ya mayar da mu ₦10,000 10,000. Kuma idan ma an zo mu 10,000 ma ba ma samuwa take ba, 9,800 ake bamu.
Me ya cinye 200?
To waye san me ya cinye ta? Zalunci irin na Water Board mana. Zalunci ne irin na Water Board. Kuma gaskiya mu yanzu
Amma ta yiwu ko aiki ne ba kwa zuwa, shi sa ake.
Ba to suwa suke tara musu kuɗin? Mu muke tara kuɗin. Kuma yanzu ma matakin da zamu ɗauka, duk wani ɗan casual in ba a duba mu ba, wallahi gaba ɗaya sai mun daina zuwa aiki. Gaba ɗaya mu ga wanda zai tara kuɗin a santocin. Mu muke tara kuɗi.
Me matsayar ku yanzu?
Mu matsayar mu kawai mun tafi yajin aiki, ba za mu dawo ba sai gwamnati ta duba mu. Wannan confirmation ɗin da ake, in dai mu 'yan jihar Kano ne, mu muka zaɓi gwamnati da hannunmu lokacin da waccan gwamnatin tana nan, lokacin da aka muka zo za mu Zaɓe ta aka yi, duk wanda i zaɓe ya bar aiki, sai an kore mu. Kai, an taɓa tattara mu aka ce za a kore mu, amma saboda kishin wannan gwamnati muka jure, muka tafi har Allah ya tabbatar mana. Kuma sannan mun zaɓi gwamnati da kanmu, kuma gwamnati tamu, kuma ta zo tana bibiyan mu, so take mu mutu mu da iyalanmu. 10,000 me za ta yi mana? Ko kuɗin mota ba ta yi mana.
Daga wace unguwa kake tahowa?
Ni ina tahowa tun daga unguwar Ja'in nake tahowa. Tun daga unguwar Ja'in.
A wata nawa kake kashewa kuɗin mota?
A wata ina kashe wajen 8,000, kuma 9,000 ake biya na. Abin da nake kashewa, to me zan ci kuma da iyalaina? Saboda kishin cewa mu tsaya mu yi wa gwamnatin jihar Kano aiki, shi isa kawai muke zaune a wannan ma'aikatar, sakamakon muna tunanin za ta duba mu. Gwamnatin mu ce, mu muka zaɓe ta da hannunmu, muka je aka dake mu, muka daka, muka tsaya, muka tabbatar da gaskiya.
Yanzu yaushe za ku dawo aiki?
Mu aiki fa ba lokaci, sai an duba mu. In ba a duba mu ba, ba mu da lokacin dawowa.
Sunana Adamu daga Kano State Water Board. Korafinmu akan matsayinmu ne akan ma'aikatan gidan ruwa na wucin gadi. Yau shekara 14 muna wannan tarka-tarkar. An zo an yi mafi kankanta albashi naira 18,000, ba a ƙara mana ba. An mai da shi 30,000, ba a ƙara mana ba. An mai da shi 71,000, ba a ƙara mana ba. Mu da gwamna ɗaya ne ba mu zamani a Kano ba, Malam Ibrahim Shekarau. Mun yi da Kwankwaso, mun yi da Ganduje, mun yi da Abba. Kuma Abba lokacin da aka ɗauke mu aikin nan yana kwamishina na Works. Da yawan yaransa yanzu muna tare da su muna aikin nan. Don haka muke so ya taimaka mana kamar yadda Allah ya taimake shi, ya mai da mu famanan ma'aikata.
Ya batun ƙarin albashi?
Batun ƙarin albashi ba a ƙara ba, ba a ƙara ba, kurin faɗa ne a baki. Ko jiya an biya albashi, amma da tsohon albashi aka biya. Sai tsakar daren, sai ƙarfe 2 dare ma aka biya. Kuma casual ɗin nan da ake gani aka raina su, mu ne kashin bayan aikin nan. In babu mu, ba mu aikin nan.
Kafin gwamnati ta yi ta biya mafi ƙarancin albashi, an tantance ma'aikata. Shin ku ba a neme ku domin tantance?
An tantance mu, an tantance mu, an yi mana screening. Muna sa ran ma a lokacin za mu ji kira, a lokacin da aka yi mana, har yanzu shiru, ba mu ji wannan kiran ba.
Yaushe za a koma aiki?
Lokacin da za a koma aiki yanzu babu rana bare wata.
Ku yi haƙuri mana.
A'a, ba za mu haƙura ba. Ba za mu haƙura ba. Ba za mu haƙura ba, na gaya ma ɗan jarida. Albashin bai taka kara ya karya ba. Yadda kowanne ma'aikaci Yawwa.
45. Sai an kwana 45 sannan kai ɗan casual za a baka. Maimakon a baka in wata yana karewa, amma wallahi sai an kwana 45. Dan yau in ka kwanta ma baka da lafiya kwana ɗaya ko biyu, a nan headquarter sun datse maka kuɗin da
Kowace cibiya ai akwai shugaba.
Ana magana da Abba Idris.
Me korafin?
Korafinmu gaskiya shine ni zan dan tunatar da mutane, akwai bayan Allah da yawa da za su saurari wannan program din. Muna neman wani bawan Allah da zai isarwa da gwamna sakonmu. Mu ga muke ma baya son ba. Wannan mai girma tsohon gwamna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauke mu tun 2011 Disamba, Nuwamba ya ɗauke mu. To har yanzu muka yi wata 6 daga Disamba, Nuwamba zuwa June aka fara biyan mu naira 10,000. Da 2,200 ake bamu. Shine kuɗin transport matsayin allowance. Za mu yi wata 6, idan muka yi wata 6 sannan za a mai da mu permanent and pensionable. A lokacin bai yiwu ba, mai girma gwamna na yanzu Abba, lokacin yana works commissioner, shi ya ƙara mana zuwa naira 10,000 tun ana table payment har kawo yanzu.
Yanzu kuma tun da Allah ya sa gashi ne gwamna, me kuke so yi?
Yanzu mu abin da muke so gwamna ya duba, dan Allah dan annabi gwamna ya waiwayo gidan ruwa, ya waiwayo mu mu yan casual muna cikin wani hali. Duk abin da suka faɗa nan yanzu ma idan ka samu matsala albashinka, baka samu albashinka ba na wata ɗaya, to billahi lazi kai processing ka biya, sai dai a ce ka haƙura, sai dai wani watan a ɗora. Akwai masu bin wata ɗaya, wata 2, wata 3, duk a cikin mutanenmu duk sun haƙura da su.
Ba mata ne? Samu wasu mutum biyu wa'annan da suka yi alhaji duk sun dan wakilce ku. Mata nake so yanzu.
Amma wancan na san wancan ta tsaye ba za ta yi.
Eh, to a samu. To ina zuwa minti ɗaya, minti ɗaya ba ɗaya. A mama ke zaki mun magana.
Kale su. Inda ake iya magana ta yi. Kale su kai mu mun yi muku aikin da za
A ba kai magana ba?
Eh, ban magana ba. Sunana Malam, sunana Comrade Umar.
Ka dan yi ta a
Eh, sunana Comrade Umar. Sunana Comrade Umar daga Water Board. Abin da muke so mu ja korafin mu, an biya albashi wata 4, gwamnati ta biya, gwamna ya sahale, amma wannan mutumin MD, mai girma MD, Shine yake da matsala, ba kowa ne ke da shi ke haifar da matsala a gidan nan. Na farko, ba ruwan sha a gari, kowa ya sani, kuma matsalarsa ce, ba zai iya aikin ba. Gwamna ya ki dubawa ya cire shi. Saboda haka a wannan maganar da muke yi, a sakamakon haka gashi nan ya jawo wa gidan lalacewa, mutanen gidan sun zama almajirai, ko ba shi da abun yi. Saboda haka ba za mu lamunta ba. Gwamna ya ji mu da kunnensa, wallahi in bai cire wannan mutumin ba, ya dinga haifar masa masifa a gidan ruwa kenan. Har a gaba gwamnatin nan, wallahi ba za a samu ruwan sha a Kano ba. Kuma mun kulle gidan nan sai har baba ta gani, sai mun ji alert mu na arrears ɗinmu da kuma albashin mu cikakke. In ba haka ba, wallahi tallahi mun rufe gidan har abada kenan.